Cyber security ɗin yana da objectives. Wannan objective ɗin ana kiran suna CIA triad ake ce mai CIA triad. Wannan C ɗin stand for confidentiality, I stand for integrity, and A stand for availability of a data. Wannan shine objectives. Me ake ce ma objectives da Hausa? Eh, wato abin da ake so a ci, burin da ake so a ci ga abin da ya shafi cyber security shine akan abubuwa ne guda uku. A yi protected din confidentiality. Duk abin da yake da muhimmanci, abu ne wanda yake bukatan sirri, abu ne da yake bukatan sirri, to a yi protected din shi. Integrity. Me ake ce mai integrity a Hausa? Kamar ka ce mutunci, shine integrity, shine abin da ake ce ma mutunci, wato a tsare mutuncin wannan abin, a tsare mutuncin shi. Sannan abu da uku shine data din, bayan an ta zama confidence, sannan ta zama an tsare ta, sannan kuma ya zama za ta zama available ga wanda ake so ya samu wannan abu. Shi yasa ensuring that information is not accessible to unauthorized individuals. Ba a so information ɗin nan ya zama wanda ba a aika mai da wannan information din ba, ko ba shi ake so ya gani ba, bai kamata a ce ya gani ba. Saboda haka confidentiality ya ƙunshi ba a son wanda ba a bashi dama ya samu access wannan information din bai samu. Ana amfani da techniques irin kamar encryption da kuma access control domin a yi maintaining din confidentiality. Duk mutumin da yake harka da data, wannan data karama ce ko babban data ne, mutumin da zai create din website din zai dinga karɓar information a hannun mutane, to akwai abin da muke cewa encryption. Wannan encryption din mataki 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 mataki, layer layer, framework bayan framework ne, wanda hatta wanda ya kirkiri wannan website din ko ya kirkiri wannan mashin din zai karɓi information ba shi da iko ya san me ake ciki. In Allah ya kai mu karatun ya yi nisa, za mu zo mu nuna hanyoyin encryption iri-iri da yadda ake yin su a protecting data din mutane. Integrity ya zama a ensuring din accuracy da consistency na data and its life cycle, wato a tsare mai wannan data mutuncinta. Bari ba ku misali abin da ake nufi da integrity. Ok, shikenan, Malam Adamu yana da amini Salisu, Salisu yana da amini Salisu, ni kenan. Ni ina da amini Alkasim, Alkasim yana da amini Yasir, Yasir yana da amini Malam Mahmud, Malam Mahmud yana da amini Musa. Shikenan, magana za ta iya tsayawa daga kan Musa, za ta iya tsayawa kan Musa. In misali Mahmud ya gaya ma Musa magana, Musa ne ya kamata a ce, Mahmud ne ya kamata a ce ya gaya ma Yasir, domin in Yasir ya gaya ma Mahmud, to maganar nan za ta fashe guri mutum biyu. Shi ya gaya ma Mahmud, Mahmud shi kuma yana da amini wane? Musa. Kenan idan Malam Adam ya gaya wa Salis magana, za ta fashe gurin mutum shida. Wannan shi ne ake ce ma life cycle, wato na data, ya zama inda datan ta je za ta kai inda aka kai ta ba tare da wani second ko third person ya je wurin ba. To haka a lokacin da Malam Salis aka gaya mai magana, Malam Adamu ya ce mai, "Ni fa aminin ka ne, kai amini na ne, na gaya maka maganar nan, kar ka gaya ma kowa." To maganar ta zama daga kan Adamu sai Malam Salis. Sai Malam Salis ya ce, "To ai Malam Salis, zan gaya maka wata magana da Adamu ya gaya, amma kar ka gaya wa kowa fa." Ka gani ma Tashi zan gaya ma Alƙasim in ce wannan fa amana ce Malam Salisu ya gamu, amma ya ce kaɗin gaya ma kowa. To saboda haka life cycle na data, da yawa daga cikin abin da ba sa iya ganewa shine inda data ta je ta kai inda za ta kai ba tare da wanda ba a so ya san wannan information din ba. So da integrity na data ya zama data din tana da consistency da accuracy ba tare da an canza mata. Wani baku misali, daga cikin hanyar da ake gane wannan accuracy da consistency shine a ilmin mustalahul hadith, shine yanda ake samun labari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji an ce wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihi ce ko da ifi ce ko maudu'i ce, ko kaji an ce wannan malamin yana tadlisi ko yana wayar sauransu. Magana ce ta integrity. Idan aka ce wane ya faɗi magana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu akwai wani mutum a ciki da ya kutso ba a san shi ba, sai a ce wannan hadisin da ifi ne. Kai magana ma kawai a ce sahabi tabi'i ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai yankakken sahabi a ciki, wato babu sahabi da ya ce sahabi wane ya gaya min ba, to wannan hadisin ba a ɗaukar shi a cikin a maganar sahihi. Me yasa ba ci na sahihi? Saboda hadisin nan ya yanke. Saboda haka dole a harkar wannan CIA ɗin nan ya zama akwai integrity, wato maganar ba a canza ta ba. Idan aka shigo cyber security ana maganar integrity, za a iya sakin information ya taho lafiya lau, amma wani sai ya ɗan ƙara gishiri a ciki. Me ya ƙarin gishiri a ciki? Shine misali a lokacin da aka tura wani information cewa muna sai da kaya iri kaza, ka shiga website ɗin mutane suna sai da kaya kaza, lokacin da kai clicking ɗin wato call to action CTO zaka CTA, zaka tsallaka ka shiga cikin wani website ka siya, sai ya zama an ƙwace wannan information din daga inda asali zaka je ka siya. Maimakon ka shiga asalin site ɗin da zaka shiga, sai ka tsallaka cikin site ɗin yan dandatsa, sai ka je ka yi making payment akan wannan site ɗin. Su kuma ba abin da suke buƙata a wurinka sai information ɗin katinka. Kana zaune sai dai ka dinga jin watsi watsi tsiyau tsiyau watsi a cikin information ɗinka. To wannan abu ne da ya shafi data integrity. Integrity shine mutunci, kamar yadda Hausa suke cewa mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa ko? To in information a cikin harkar internet ya rasa integrity, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai availability, a ensuring din system din da data da application din a access authorized user when needed. Sannan da zama in za a sami information din, in shi information din ake so a same shi, sannan wanda ake so ya same shi ya same shi. Misali, ba irin spoofing website ba. Misali a ce akwai wani website da aka ce a shiga a cike information. Misali, gwamnatin tarayya tana so za ta ba da misali grant, misali kamar NIRSAL lokacin gwamnatin Buhari da suke ta ba da kudade. To wani sai ya amfani da NIRSAL. Kun sa a jikin website ɗinsa akwai L ko? To shi ne ya sa L sai a sa capital letter I. Za ka ga sai su je cikin site ɗin su creating exactly website ɗin exactly da komai da komai. Wani ya shiga cikin site ɗin ya yi screenshot, ya yi komai, zai zo ya kirkiri da dukkan moves ɗin da ake yi. Amma wannan site ɗin ana kiran suna spoofing website. Site ne da ya zama site ɗin da ake ce mai dodorido, wato kamanceceniya da original site ɗin. Me ake buƙata? Kawai information ɗinka ake buƙata. Misali shine irin misali kamar irin link ɗin da ake turowa mutane a WhatsApp haka da sauransu, a ce maka akwai wani grant ko akwai wani waye da sauransu, kai linking. Da yawa daga cikin za mu ga irin dalilin da yasa suke yin irin waɗannan abubuwan. So waɗannan su ne life cycle na abin da ya shafi objective, manufa da aka yi na cyber security. Na farko ya zama information is confidential, na biyu ya zama integrity, na uku ya zama availability. Shine gashi nan: confidentiality, integrity, availability.